Shugaban APC a Kano, Abdullahi Abbas, ya ce ƙofar jam'iyyar a buɗe take ga kowa, musamman ga masu kishin ƙasa da ci gaba. Abbas ya bayyana cewa suna da labarin wasu jigajigan NNPP da aka kora na shirin sauya sheƙa zuwa APC domin tsira daga matsaloli. Ya ce jam'iyyar ta umarci ofisoshinta da su fara karɓar sunayen masu sha'awar shiga tare da tabbatar da ikon shugabanni. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano, Abdullahi Abbas, ya yi magana kan masu sha'awar shiga cikinta. Abbas ya ce jam'iyyar ta APC ta kowa da kowa ce, musamman ga masu son kawo ci gaba a ƙasa. Wannan na ƙunshe ne a cikin wani faifan bidiyo da Fa'iza Alfindiki ya wallafa a shafinsa na Facebook. A cikin bidiyon, Abbas ya ce suna da labarin wasu na son shiga jam'iyyar saboda sun aikata badakala a ƙasa. A cewarsa, muna da labarin jagoran jam'iyyar NNPP da waɗanda aka kora suna shirye-shirye ko sha'awar shigowa jam'iyyarmu ta APC mai daraja. Wannan abu ne mai kyau kuma muna murna da farin ciki da wannan tsari, kuma dama shi ne tsarin da jam'iyyar da shugaban ƙasa suka bayar. Tsarin shi ne duk mai son shigowa jam'iyyar a buɗa masa ya shigo cikinta kamar yadda tsarin dokar jam'iyyar ya shimfiɗa. Shugaban APC ya tabbatar da cewa ƙofar APC a buɗe take ga kowa, inda ya umarci ofisoshin jam'iyyar su fara ɗaukar sunayensu. Abbas ya kuma ba shugabannin jam'iyyar tabbacin cewa su ne ke da jagorancinta kuma za su ci gaba da riƙe madafun iko har zuwa lokacin ƙarewar wa'adinsu. Ya ƙara da cewa, ina son amfani da wannan dama da cewa duk masu son shigowa jam'iyyar, ƙofa a buɗe take, kuma tuni muka umarci ofisoshinmu su fara ɗaukar sunayen masu sha'awa. Haka duk mai sha'awar neman takara ko ta mulki ko jam'iyya, kullum a shirye muke saboda babu ɗan mowa ko bora. Jam'iyyar APC ta ce ƙofofinta a buɗe suke ga Kwankwaso da masu sha'awar shigowa. Gargaɗin APC ga masu shirin shigowa a Kano. Abbas ya gargaɗi masu sha'awar shigowa jam'iyyar da cewa duk wanda ya san yana da laifi na cin hanci, to APC ba tudun mun tsira ba ce a gare shi. Haka kuma muna da labarin wasu suna son shigowa jam'iyyarmu saboda buƙatar kansu ko saboda sun ɓata sunansu ko siyasarsu a ƙasa ko a jihar Kano, ko kuma an kama su da badakala saboda EFCC da ICPC na neman su, saboda suna tsammanin za su samu sassauci a jam'iyyarmu, to muna son faɗa musu APC ba tudun mun tsira ba ce, a cewar Abdullahi Abbas. Ganduje ya sha alwashi kan zaɓen 2027. A baya dai kun ji cewa shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya bayyana cewa jam'iyyar na ƙoƙarin samun ƙarin jihohi fiye da guda 21. Tsohon gwamnan na Kano ya bayyana cewa APC za ta iya cimma hakan ta hanyar haɗin gwiwar siyasa ko kuma ta nasarar zaɓe a sauran jihohi. Ganduje ya ce ko da suna da ikon kan jihohi 21, amma suna hangen wasu jihohi su shigo musu ta hanyoyi daban-daban.